Top 3 metaverse coins wanda za su iya ba mutane profit, za su iya baka profit daga $1000 zuwa $100,000. Wanda kamar yadda kuka sani, a yanzu akwai kalan wa'annan coins da yawa, wanda coins wanda ana matuƙar samun riba su, wanda akwai kalan NFT gaming da kuma metaverse coins, wanda halin da muke cikin gaskiya harkar cryptocurrency ana matuƙar samun riba da kalan wa'annan coins. Wanda a cikin wannan bidiyon na kawo ku 3 altcoins ne wanda gaskiya coins suna da matuƙar kyau, kuma mutane za su iya samun riba sosai, mutane za su iya samun kuɗi sosai da wa'annan coins. Wanda yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai muku bayani akan wa'annan coins. So amma kamar ta ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wannan shine coins number 1, wanda idan muka duba coins na gan shi, sunan shi Flospat. Sunan wannan coins kenan Flospat. So gaskiya wannan coins wanda yana da matuƙar kyau, gaskiya project din yana da kyau, mutane za su iya zuwa su investing akan wannan coins. Wannan shine price na wannan coins a yanzu, duk guda ɗaya yana kimanin $0.3 shine price ɗin wannan coins. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za coins ɗin ma ya faɗi, minus 14 shine faɗin wannan coins ɗin. Ga price ɗin coins ɗin da BTC, nan ga price ɗin coins ɗin da ETH. Wannan shine lowest price na wannan coins a 24 hours, sannan kuma wannan shine highest price na wannan coins a 24 hours. Idan muka duba kamar yadda kuke gani, za ga farashin coins ɗin ma ya ɗan tashi a 24 hours, farashin coins ɗin ya tashi. Wanda wannan coins ɗin yana market cap wanda ya kai kimanin 100 million, shine market cap na wannan coins ɗin. Kamar yadda kuke, wannan shine trading value na wannan coins ɗin wanda ya kai kimanin 8 million, shine trading value na wannan coins ɗin a 24 hours. Wanda idan muka duba daga nan, wannan shine circulating supply na wannan coins ɗin da kuma total supply na wannan coins ɗin. Wannan coins ɗin yana total supply wanda ya kai kimanin 5 billion. 5 billion shine total supply na wannan coins ɗin, wanda idan muka duba yanzu akwai 317 million na wannan coins wanda yake circulating. So gaskiya wannan coins yana da matuƙar kyau, mutane za su iya siyan wannan coins ɗin. Kuma gaskiya coins wanda gaskiya ya kamata idan kun siya, ya kamata ku yi holding wannan coins ɗin, domin gaskiya coins ɗin zai iya bada profit sosai sosai. Idan muka duba daga nan, wannan shine chart na wannan coins ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi ga farashin wannan coins ɗin ya dan tashi a jiya, wanda kuma gashi a yau farashin coins ɗin ya dan sauka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ga farashin wannan coins ɗin ya dan sauka a yau. So wannan coins ɗin, wannan shine price ɗin wannan coins ɗin a yanzu. Wannan coins idan muka duba kamar yadda kuke daga nan, ko da ce $20 ƙasa, za ka samu wannan coins da yawa. Kamar yadda kuke gashi nan, za ka samu wannan coins wajen guda 50 da wani abu. So gaskiya kalan wa'annan coins wanda gaskiya suna bada riba. Za ka siya coins akan dala 1 ko dala 2, lokaci ɗaya ka tashi ka duba coins, ga coins ya tafi dala 200 ko dala 1000 ko dala 300, musamman ma idan aka ce maka project ne mai kyau. Kuma kan wannan idan ka duba coins ne wanda yake kan metaverse nan, kalan NFT, metaverse gaming haka. So gaskiya coins ne wanda halin da muke cikin yanzu gaskiya su ne kasuwar su ma take tafiya a harkar cryptocurrency. Su ne coins wanda ake matuƙar samun riba da kalan wa'annan coins. So gaskiya ya kamata mutane a dan je a samu investment akan wannan coins don gaskiya wannan coins zai iya bada profit sosai sosai. Wannan coins zai iya bada profit. Idan muka duba da kanan ƙasa, mutum zai iya siyan wannan coins ne a cikin PancakeSwap version 2 ko kuma cikin PancakeSwap version 1, duka za ka iya siyan wannan coins. Idan muka duba shi nan, za ga mutum zai je cikin PancakeSwap, za ka je ka trading wannan coins da BNB ko kuma USDT a cikin PancakeSwap ko kuma BUSD, da je kai swapping wannan coins, sai kai holding wannan coins. Kuma in Allah ya da wannan coins ne wanda insha Allah zai ba mutane profit sosai. Don gaskiya da muka duba project din, gaskiya project din yana da matuƙar kyau. Sun shirya ma wannan coins sosai sosai, gaskiya sun shirya ma wannan coins wanda gaskiya ya kamata mutane a samu a mallaka wannan coins, kuma ya kamata ku yi. Wannan shine coins number 2, wanda idan muka duba shi za ku gan shi Star Launch sunan wannan coins kenan. Wannan shine price na wannan coins a yanzu, duk guda ɗaya yana kimanin $5. Idan muka duba za ga shi nan coins ya tashi plus 22, shine tashin wannan coins a 24 hours. Ga price ɗin coins da BTC, nan ga price ɗin coins da ETH. Idan muka duba, wannan shine lowest price na wannan coins a 24 hours, lokacin yana $4. Idan kuma muka duba highest price na wannan coins a 24 hours, shine ya kawo kimanin $5. So gaskiya wannan coins gaskiya da kaje zuwa ya coins ya dan tashi, wanda kamar da kuke yanzu ma yana ƙoƙarin ya tafi dala 6. So gaskiya wannan coins wanda ya kamata mutane a samu a mallaka wannan coins, don gaskiya wannan coins zai iya bada riba sosai. Wannan coins gaskiya coins wanda zai iya ba mutane profit, mutane za su iya samun alheri sosai ta wannan coins. So kamar da kuke da kanan ƙasa, wannan coins yana total supply wanda ya kai kimanin 100 million, shine total supply na wannan coins, wanda ai wannan coins yana trading value wanda ya kai kimanin 5 million, shine trading value na wannan coins a 24 hours. Idan muka duba daga nan, wannan shine chart na wannan coins. Kamar yadda kuke gani, a shaga farashin coins ya dan tashi a 24 hours, shine tashin wannan coins. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, za ga wannan shine farashin wannan coins inda wannan coins ya tashi a 24 hours. Idan muka duba kuma daga nan gefe, a yanzu idan mutum ya sai wannan coins, kamar yadda kuke gani, ko da ce $50 mutum ya sa, so mutum zai iya samun wannan coins wanda zaka siya kuma kai holding, zaka samu guda takwas. So wannan coins ne wanda in Allah ya da shi ma idan kai holding, kalan wa'annan coins suna tafiya farashi ne wanda za ga sun ninka mutum kuɗin shi. Za ka iya ganin ka sa dala 100, ka ga coins ya zo ya ninka ba kuɗin ka, ya baka dala 10,000 ko dala 20,000 ko dala 100,000. Mutane da dama sun sani ana matuƙar samun riba da kalan wa'annan coins. Su ma coins wanda gaskiya ya kamata mutane su dinga mayar da hankali wurin siyan kalan wa'annan coins, holding wannan coins. Za ka iya sayan wannan coins ne a cikin wannan exchange da muke cewa ta ZT ZT.com ita ce wannan exchange ɗin, kamar da kuke gani ta nan, ZT Global. A ciki zaka je kai swapping wannan coins ɗin. So zaka je kai downloading wannan exchange ɗin mai suna ZT Global. So idan ka je kai downloading, a cikin ya ka je kai swapping wannan coins ɗin, zaka je kai trading wannan coins ɗin da USDT. Idan muka duba daga nan, za ga wannan shine, gashi ana trading wannan coins a cikin wannan exchange ɗin da muke cewa ta ZT Global. So a ciki zaka je ka sai wannan coins ɗin. Idan ka je ka sai wannan coins ɗin, sai ka je kai holding wannan coins ɗin. Gaskiya wannan coins da gaskiya shi ma yana tsare-tsare mai kyau, tsare-tsaren shi kamar kan na Solana ne haka. So shi ma wannan coins ɗin, coins da ya kamata idan ka siya, shi ma ya kamata kawai ka yi haƙuri ne ka yi holding wannan coins ɗin, ka bashi zuwa da wasu 'yan watanni. So in Allah da shi ma zai baka riba. Wanda wannan shine tokenomics na wannan coins ɗin, wanda dama sun yi pre-sale, kuma shi ma in Allah da akwai staking da za a fara, wanda duk shine wasu abubuwan da suke akan wannan coins ɗin na liquidity ne haka da sauransu. So wannan coins gaskiya shi ma ya kamata mutane a je a samu, a je a mallaka wannan coins ɗin, domin shi ma coins ɗin gaskiya zai iya bada profit sosai. Wannan shine coins number 3 wanda muke ce mai Polkadot, sunan wannan coins kenan. Idan muka duba daga nan, wannan shine price na wannan coins, wanda duk guda ɗaya yanzu yana kimanin $45. $45 shine price na wannan coins. Idan muka duba shagon, wannan coins ya faɗi minus 0.7 shine faɗi wannan coins. Ga price ɗin coins na BTC, sannan ga price ɗin coins da ETH. Wannan shine lowest price na wannan coins a 24 hours, lokacin yana 45.25 shine price wannan coins. Idan muka duba kuma highest price ɗin shi a 24 hours, sai dai kai kimanin 47 shine highest price wannan coins. Sannan kuma farashin wannan coins yanzu ya zo dan sauka. So gaskiya wannan coins na san mutane da masu ce wannan price ya bi yawa. So haka da makalan wa'annan coins, ko da cewa guda ɗaya ba, ko da can $10 ne ko $20, za ka iya siya domin kai holding wannan coins. Kalan wa'annan coins gaskiya coins ne wanda gaskiya dai suna matuƙar bada riba. Kuma shi ma coins, idan muka duba da kanan, wannan shine market cap na wannan coins, wanda yanzu wannan coins yana market cap wanda ya kai kimanin 44 billion. 44 billion shine market cap na wannan coins. Wannan shine trading value na wannan coins a 24 hours. Wani trading value shi ma ya kai wajen 1 billion, ya kai wajen 1 billion shine trading value na wannan coins. Wanda idan muka duba wannan coins ga baki ɗaya, wannan coins yana total supply ne wanda ya kai kimanin 1.1 billion. 1.1 billion shine total supply na wannan coins, wanda idan muka duba za ga wajen rabin coins ma, wajen 987 shine wanda yake circulating. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya shi ma ya kamata mutane a je a samu, a je a invest a wannan coins, domin gaskiya shi ma coins wanda gaskiya zai iya bada riba, za a iya samun riba sosai da wannan coins. Idan muka duba, wannan shine chart na wannan coins, wanda gaskiya a je ma farashin wannan coins ya tashi a 24 hours. Price wannan coins, idan muka duba ƙarshen, za ga one day, za ga price wannan coins ya daga. Idan muka duba da kanan, wannan shi tashin wannan coins ɗin gabaki ɗaya. Idan muka duba, za ga wannan coins a yanzu shi ma wannan coins, ko da ce $20 ka je ka sa wannan coins ko $10, za ka iya samun wannan coins kamar yadda kuke gashi nan. $20 za ka iya samun wannan coins wanda ya kai kimanin 0.44 yawan wannan coins kenan za ka samu. To shi wannan coins mutane ya su iya zuwa domin su ma je su investing akan wannan coins. Idan muka duba da kanan ƙasa, a inda kowa da kowa zai je sai wannan coins, wannan coins gaskiya ya shiga cikin manyan manyan exchange na cryptocurrency kamar kalan Binance, Coinbase, Huobi, KuCoin haka da sauransu. So wannan coins yawanci duk wata babbar exchange ta crypto, so gaskiya yawanci an yi listing wannan coins a ciki. So za ku iya zuwa ku je ciki ko cikin Binance kamar yadda mutane suka saba. Za ku je cikin Binance, sai ku je ku trading wannan coins. Abin da za ku rubuta a cikin Binance in ku je trade, za ku rubuta DOT DOT slash USDT. So kana rubuta zai baka wannan coins, sai ka trading wannan coins da USDT, sai ka sai wannan coins. So wannan coins in Allah ya yarda, coins gaskiya zai iya bada profit, za a iya samun profit sosai da wannan coins, domin gaskiya shi ma coins sun ma wannan coins tsare-tsare masu kyau sosai sosai. Wannan coins gaskiya yana tsare-tsare. So gaskiya kalan wa'annan coins gaskiya ya kamata, dama ya kamata mu dinga siyan su, mu dinga yin holding wannan coins, musamman ga mutane da suke tambaya na akan kalan wa'annan coins. Za ga mutane suna tambaya na, ga wani yana da $10,000, $20,000, 40,000. Za ga mutum yana so dinga investing akan kalan wa'annan coins, kalan coins da mutum ya investing ya holding wa'annan coins kalan shekara ɗaya ko wata 5 ko wata 7. Za ga mutane suna investing akan kalan wa'annan coins wanda za ga a lokaci ɗaya ka je ka samu coins dala 1,000, zuwa da yan wasu watanni ga ta koma dala 50,000 ko dala 100,000 ko dala 200,000. So gaskiya kalan wa'annan coins suna bada profit, musamman idan aka ce project ne mai kyau. So wa'annan suna coins na kawo guda uku wanda gaskiya kamata idan kana da hali, wa'annan coins dukkan su coins wanda suna da matuƙar kyau. So ya kamata kowa da kowa ya je ya samu investing akan wannan coins. So wannan kawo ƙarshen wannan bidiyon, ka kuma ta ku danna min alamar like a wannan bidiyon.